Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen wannan gida mai albarka, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. Alkhairan da ke cikin wannan rana ta Alhamis, alkhairin da ke cikinta Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya mana tsari da shi. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu neman aure da masu neman abin yi, Allah ka hore musu don albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alheri. Yau ma dai kamar kullum, cikin ikon Allah, Allah ya nufi mu mun zo domin mu ba ku asirai kamar yadda muka saba a duk lokacin da muka samu dama, insha Allah. Game da abin da ya shafi neman rufin asiri, neman buɗi, neman dukiya mai yawa ta jinnu ko ta sarrafar jinnu ko ta ruhanai da sauransu, ƙofofi irin waɗannan dai. Insha Allah za mu mai da hankali a kai saboda mun san mutanenmu yanzu suna buƙatar haka. Kamar waɗanda suke irin ƙasashen waje da nan da gida Najeriya, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal, Chad, Kamaru, Sudan, irin su Italy da sauransu, mutanenmu na waɗannan ƙasashe. Insha Allahu muna sanar da ku kuma muna ƙoƙarin yin duk abin da zai sa ku cikin farin ciki, insha Allah. To yau sirrin da muke tafe da shi shine sirri ne wadda wannan sirri yana da sauƙi kuma yana da wahala. Sirri ne wadda za ka iya samun dala miliyan 1 ko sama da haka ko ƙasa da haka. To amma wahalansa shine sirri ne na aljana Maimunatu. Wanda ita duk wanda ya san sirrin aljana Maimunatu, sirri ne wadda ita dama tana da ɗan matsala, za ta ce sai ka sadu da ita. To da ban so na saki sirrin ba ma, to amma dai to saboda da mutane suka takura akan suna buƙata, suna buƙata, shine dole zan sake shi. To amma shi wannan ɗin ba na saduwan ba ne, shi wannan na saduwa da ita shine wanda mutum ya iya samun dala miliyan 1 ko ƙasa da haka ko sama da haka, ya danganta. To amma dai sirrin kan yana yi gaskiya. Amma dai wanda zan baku wannan ba wancan ba ne, zan baku mai sauƙi ne wanda babu turare a cikinsa, babu turare a cikinsa ko kaɗan. Sirrin aljana Maimunatu. Duk wanda ya san sirri dai na fitar da kuɗi ya san aljana Maimunatu tana matuƙar ba da kuɗi sosai da sosai. Sai dai idan ba kai ba. Amma in dai ka yi yadda na ce, to insha Allah za ka dace. Farko abin da za ka yi shine za ka samu, ana so a je bayan gari wajen da babu hayaniya ba komai. To sai a je a zauna, a samu carbi mai kyau, a sa kaya farare masu kyau, turare mai ƙamshi a sa a jiki, sai a je bayan gari a je a zauna. Za a yi wurdin Maimunatu Darari Are Azita ya ilu. Maimunatu Darari Are Azita ya ilu. Wannan za a yi 1111. To abu na farko wanda za ka lura da shi shine idan a ranar ba za ta zo ba, za ka ga ƙura haka tana guguwa tana ɗan tashi kusa da kai. To kawai ka tashi ka tafi, ranar ba za ta zo ba. Kuma ranar aikin ana yin sa ranar Lahadi ne ƙarfe 12 ko ƙarfe 3 na yamma. Eh, ko ranar Laraba. A sati sau biyu ake. Idan kuma za ta zo ta. Dan akwai wani bawan Allah wadda na bashi, mutumin Nijar ne. To shi lokacin da zai gabatar da aikin da ya je, yanzu haka da nake magana nan, na tabbatar da cewa zai saurari wannan bidiyon, kuma na san zai je, ya sani. Ya sani. Wallahi ta fito masa sosai da sosai, sai da ya kira ni yake faɗa min cewa gashi, gashi, gashi. Amma shi A siffar namiji ta fito masa, balarabe, har wajen aikinsa. Ya ga shi kaɗai yake magana da ita, ba wanda yake ganinta. Cikin ikon Allah kuma an samu kyakkyawan sakamako. To inda aka yi wannan, to magana ya ƙare. Insha Allahu za ka samu duk abin da kake buƙata inda har ta bayyana. Za ta zo ta baka kuɗaɗe masu tarin yawa. Amma shi wancan za ka sadu da ita ne, za ta baka kuɗin take yanke. Eh, sosai. To masha Allah. Shi ma dai in na yi nazari a kansa na ga kyautuwar na sake shi, zan sake shi. In kuma ban kyautu na sake shi ba saboda wani dalili, to zan iya barinsa. Amma dai kan sirrika akwai su. Eh, insha Allah. Kuma sannan duk wanda yake buƙatan aiki abin da ya shafi mallakar ubangida ko aljanu su hana ka sakat, ko mallakar budurwa kana son ta tana ma yawo da hankali, to zan iya cewa kai ka ga dama. Ko rashin kwanciyar hankali a wajen aiki, ko ƙarin matsayi a ofis, ko neman kwangila, ko neman sarauta da dai makamantansu. To insha Allahu, ko masu neman turare kowane iri ne, insha Allahu in suka mana magana za mu ba su gudunmawa sosai. To insha Allahu duk wanda ya yi magana a kai, insha Allahu za a tura masa a duk ƙasar da yake, insha Allahu ta'ala. Kuma ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 080 68 24 15 33. Insha Allahu ta'ala sai mun ji daga gare ku.